Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Matsala ta karkace sanko. Sanko da furfura duka halitta ne, in lokacinsu ya yi kawai za su zo. Duk da wasu sun ce akwai ta baiwa. To sanko shine gurin da gashi ya dingici a hankali a hankali, sai a wayi garin gurin ba gashi. Kuma sankon yana nan kala-kala, akwai wanda nan za ya ta shiga, ya ta shiga, ya ta shiga, sai ya je ya haɗe. Akwai kuma wanda sankon tsakiyar kai ne ko kuma ta gefe, ya danganta. To ba maganin shi ba ne wannan, don kar ka ce an baka maganin sanko bai ba, ba maganin sanko ba ne. Zubar gashi wanda amosani ke kawo shi, idan mutum amosani ya mai katutu a ka a jikin shi, ko mace ko namiji, to idan ya zo ko da tana taje kan za ta ga gashin na ta zuba. Ko kuma ƙarancin jini, mutum bai da jini a jikin shi, ko mutum mai ciwon anta, so da yawa za ka ga gashi na ta zuba. To musamman dai mu tsaya akan amosani mai zubar gashi, ko mace ko namiji, duk wanda yake da wannan famar matsalar, wato zubar gashin za ku ga ya bambanta da sanko. Shi gashi ne za ga yana zuba kawai, ko namiji ko mace. To duk mai fama da wannan matsalar, ga wata fa'ida. Kanumfari za a samu, clove, kanumfari za a samu kamar cokali 2 babba na cin abinci, cokali 2 babba. Sai a samu wata kwalba mai murfi ko wata roba mai murfi, sai a zuba cokali 2 na kanumfari. Bacin an zuba, sai a samu ruwa, a samu ruwa, ruwan zafi haka kamar tafasasshe, sai a zuba, sai a ɗaura bakin abin. Za ka iya samun wani tsumma ko wani tawul ka lulluɓe kwalbar ko ka lulluɓe robar. Za ka yi haka misalin kamar bayan magariba, to sai asubahi ko kuma da safe irin ƙarfe 6:30 ko ƙarfe 7, sai ka je ka cire wannan tawul ɗin, ka buɗe wannan kwalba ko roba, sai a tace wannan ruwan. So in an tace shi, kanki in mace ce a tsefe, in namiji ne dama shi bai da buƙata wai ko sai ya tsefe ko ya wani abu. To wannan ruwan da safe kafin kai komai ko kuma za ka tafi wanka, to wannan ruwan za ka riƙa ɗiba kana zubawa daidai inda wannan zubar gashi yake. Idan kuma kan ne yake ƙaiƙayi da amosani da sauran, shi ma za a riƙa ɗiba ana zubawa akan ana yayyamutsawa. Za a yi irin wannan cokali biyu biyu ana wanke kan har tsawon sati 2. An gane? Idan aka jika cokali 2 yau aka wanke, a ran nan za a ƙara jika cokali 2 a wanke in ya kwana haka har sati 2, sai ga abin da Allah zai yi. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an gaya, a sanar da al'umma annabi domin su ma su gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.